أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تريد وترضى. وبعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, ranar da muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda kowa ya sani, a batun maganan abin da za mu tattauna yau shine zamantakewa ko matsayin zamantakewa tsakanin Kiristoci da kuma Musulmai. Shine abin da nake so mu ɗan tattauna a gurguje, tunda babu lokaci, mu ɗan karanta wasu ayoyi da hadisai. Wani irin kallo ko kuma wani irin mu'amala Musulunci ya tsara ma Musulmai su yi tsakaninsu da Kiristoci, shine abin da nake so mu tattauna a gurguje. Kamar yadda kowa ya sani, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani inda yake cewa huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shine wanda ya halicce ku, daga cikin ku akwai kafirai, daga cikin ku akwai mu'minai. To shi yasa zaka samu akwai kishiyoyi. Duk abin da zaka ga Allah yana da shi, zaka samu kishiyar juna ne. Komai zaka samu bibbiyu ne cikin tsarin Allah. Idan aka ce maka sama, in aka ce me kishiyar sama, aka ce ƙasa, ko ba haka ba? Idan aka ce zafi, me kishiyar zafi? Ba sanyi ba? Idan aka ce duhu, me kishiyar duhu? Akwai na uku? Akwai na uku ko babu? Babu ko? Ba na uku. Ko ka ce ɗan duhu-duhu, duhun ne dai. In ka ce ɗan haske-haske, hasken ne dai. Cikin tsarin Allah haka yake. In aka ce namiji, za a cewa mace. Wannan tsarin Allah ne. Idan aka ce mumuni, kafiri. To shi yasa za mu ji cikin Kur'ani da Allah ya tashi gauraya abin gaba ɗaya, sai ce waje alna ba'adakum li ba'dhin fitnatan atasbiru. Muka sanya fitina a tsakaninku da jarabawa, muga cikin ku suwaye masu haƙuri. To wannan tsari da nake so magana akai, magana ne kamar yadda kowa ya sani, ana cikin wani yanayi ta alhini da nuna damuwa da kuma takaici kan abin da ya faru a hanyar Plateau da wasu 'yan uwa da aka yi musu kisan gilla, wanda aka yi ta cece kuce a ƙasar nan. To wannan cece kuce ya haifar da abubuwa da yawa. Kamar yadda nake faɗa a kodayaushe, duk yadda musulmi yake so ya zai musuluncinsa ko ya kai ga kishin musulunci, ba fa zai yiwu ba ya zamana cewa an waye gari babu kafiri. Ba zai yiwu ba. Sannan duk yadda kafiri zai kai ga ƙin musulunci da yaƙatta, wannan har abada haihata haihata ba zai taɓa yiwuwa a waye gari a ce babu musulmi ba. Wannan rigimar ta riga ta fara, kamar yadda kowa ya sani, tun lokacin aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Akan abin da ya shafi tauhidi da kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. To amma idan har ya zamanto cewa dukkan mu ɓangarorin mun gane ba zai yiwu a ce kafiri ya rayu ba musulmi a rayuwarsa ba, sannan ba zai yiwu musulmi ya rayu babu kafiri ba. To idan hakan ba zai yiwu ba, to wanne ne mataki na gaba? Kaga mataki na gaba shine a rungumi mai zaman lafiya, tunda ba zai yiwu ba. Mataki na gaba shine a runguma zaman lafiya. Domin kuwa idan har ka ce za ka canza wannan tsarin, to yana da wahala ya iya canzuwa maka, saboda wasu a baya sun yunkura su ga sun canza tsarin, amma abin ya ƙi. Yau ta kai ga inda aka fi tsanan musulunci ma, an waye gari yau musulmai suna rayuwa a wajen hadda mukamai, ita ce Amerika. To bare kuma a ce wata ƙasa kamar Najeriya da musulmai su da suke da kaso mai tsoka, sana a ce wani kafiri ya zo ya ɗaga hannu ya ce shi baya son musulmi a ƙasansa. Ai shi ya san wannan abu ne wanda kawai faɗi yake da fatan baki, amma ba zai yiwu ba. To saboda haka lamari na abin da ya shafi zamantakewa tsakanin musulmi da kafiri, musulunci ya nuna mana mahanga masu yawa dangane da abin da ya shafi mu'amalar mu. Kuma zan karanto mana irin adalcin da musulunci yake da shi, su kuma idan sun isa su karanta ma bibiyansu irin adalcin da addinin su yake da shi akan musulmai. Mu kuma za mu karanto musu irin adalcin da musulunci yake da shi akan kafirai. Idan ka ɗauko tun daga kan abin da ya shafi hatta su dangogin kafiran, da Allah ya tashi musu hukunci, bai musu hukunci da Kur'anin nan ya tashi hukunta kafiran nan, babu inda Kur'anin nan ya taɓa hukunta kafiran nan ta bai ɗaya ya musu hukunci da cewa mutanen banza ne duka. Za ka ga wani gurin idan ya ce akwai mutanen banza, wani gurin sai ka ji ya ce akwai mutanen kirki a cikinsu, duk da kafirai ne, amma Kur'ani yana ƙoƙarin ya kwatanta adalci tsakanin wa tsakaninsu da al'umman musulmi. Shi yasa har gobe har duniya kuma da tashi ba za a taɓa samun addinin da yake da adalci irin addinin musulunci ba. Domin tun daga kan abin da ya shafi ajiyar dukiya, ka san daga nan ne ake gane mai amana da wanda bai da amana. Amma da Allah ya tashi ba da misali akan ajiya, sai ya buga misalan da kafiran. In ka duba cikin suratu Ali Imran, Allah ya faɗa, ya ce wa min ahalil kitabi man in ta'amanuhu bikin ɗarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanuhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Yace daga cikin ahalil kitaba akwai wanda idan ka bashi amana ta ƙindar, idan an ce ƙindar kuɗi ne wanda suke da yawan gaske, shine ƙindar. Akwai kafirin da in ka bashi wannan amanar, Allah ya ce idan ka zo ran da zaka anshi amanan, yu'addihi ilayka, zai baka ka cokar babu sisin da zai ciwo. Sai ce wa minhu, daga cikinsu, man in ta'amanhu bi dinarin, akwai wanda in dinari ɗaya ka bashi, kaga bata da yawa, la yu'addihi ilayka, ba zai taba baka shi ba hatta ma dumta illa ma dumta alaihi qa'ima, har sai ka yi tsayin daka, ka hada da jibin goshi, sannan ka anshi wannan amana. To kaga a nan ya kasa su gida biyu, daga cikinsu akwai masu wa, akwai masu amana, daga cikinsu akwai wanda ba su da amana. Kuma musulunci bai yadda ba ka tara mutane dan laifin wasu daga cikinsu ka hada suka musu hukunci ɗaya. Musulunci bai yadda da wannan ba. To tun daga nan kaga yadda musulunci ya tsara kan abin da ya shafi amana ta dukiya, ya ce daga cikinsu akwai masu amana, daga cikinsu akwai wanda ba su da amana. Tun daga nan kaga adalci na farko da musulunci ya fara ma kiristoci akan abin da ya shafi addininsu. Adalci na biyu da ya tashi magana akan adawa tsakanin wanda suke ƙin musulunci, tsakanin kiristoci da Yahudawa da mushrikai, Da ya tashi sai ce latajidanna ashaddan nasu adawatan lillazina amanu, sai ce al-yahudu wallazina ashraku. Sai ce wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lillazina qalu inna nasara. Yace zaka samu wanda suka fi kowa kin musulmi, suka fi kowa adawa da musulmi da musulunci. Allah ce su ne Yahudawa da mushrikai. Da ya tashi magana akan Kiristoci sai musu adalci, sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, zaka samu wanda suka fi su kusa da soyayya da ƙauna. Sai amfani da mawadda, ma bai amfani da alhubbu ba, domin an ce alhubbu, ita mawadda tana sama da alhubbu. Sai amfani da kalmar mawadda, ya ce zaka samu wanda suka fi kowa nuna ƙauna da nuna zamantakewa da zaman lafiya tsakanin wa'incan guda ukun, sai ce Kiristoci ne. Kaga a nan Kur'ani ya sake ba su shaidan cewa idan ka kwatanta su da Yahudu da mushirkai, su sun fi sauƙi sauƙin kafirci da kuma ƙin musulmi sama da Yahudu da wanda suka yi shirka. Kaga yanzu nan a wajen adawa Allah ya musu adalci ko bai musu ba? Yayi. Sannan idan ka zo kan abin da ya shafi yaƙi, faɗa, da abin da ya shafi jibinta wanda za ku yi mu'amala da su, da Allah ya tashi sai da ya sake mai Kiristocin nan adalci, da ya ce ila yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Sai ce inna Allaha yuhibbul muqsitina. Sai ce inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Kaji a nan inda ya musu adalci. Can ya ce ni ban hana ku ba, in ji Allah, da ku nuna soyayya ku jibinci kafaran nan ahlul kitabi, Kiristocin nan, ku yi mu'amala da su, ku yi kasuwanci da su, ku yi komai da su, ku yi cinikayya da su, ku zauna waje ɗaya da su. Allah ce ban hana ku ba, amma ya ce Kiristocin nan da ba su yaƙe ku ba, sannan ba su fitar da ku daga gidajenku ba, Allah ya ce ban hane ku ku yi musu adalci ba. Ya ce wanda na hane ku su ne wa'inda suka yaƙe ku, sannan suka zubar da jininku, sannan suka fitar da ku daga gidajenku. Allah ya ce kar ku jibince su, kar ku nuna soyayya da alaƙa da su. Allah ya ce duk wanda ya haka azzalimi ne. Kaga a nan ma sai da ya sake kasa su gida biyu, daga cikin su akwai masu son zaman lafiya, daga cikin su akwai wanda ba sa son zaman lafiya. To kaga a nan wa'innan ayoyin da suka zo a haka, kaga yana ƙara tabbatar da duk wani kafiri da yake ƙin musulunci, da yake ƙulla ma musulmai adawa da kuma tabo ta rashin son zaman lafiya, wayannan ayoyin in ya kalla kaɗai ya isa ya gane cewa addinin nan addinin zaman lafiya ne. Idan muka duba wannan, kun ji abin da ya faru. To a wannan ayar kaga da ya ce kar, sannan bayan wannan matakin ka san alaƙa ta ƙarshe wanda za ka ƙulla mutum shine ka ƙulla alaƙar zuriya da shi. Ita ce alaƙa ta ƙarshe. Duk wanda kake tare da shi, duk ran da ka auri yarsa sannan kuka samu zuriya, to alaƙa ta gama ƙulluwa tsakaninka da shi. Haka ne ko ba haka ba? Duk ran da shi ma ya aura daga gare ka, shi ma alaƙa ta gama ƙulluwa tsakaninka da shi. To kaga alaƙa ma ta ƙarshe sai da Allah ya haɗa musulmai da Ahlul kitabi, ya ce ya halatta ku auri Ahlul kitabi daga cikinsu. Kirista ce, amma ya ce ya halatta ka aure ta. Sannan banda wannan alaƙa, irin adalcin da musulunci ya ma Kirista, hatta abincinsu Allah ya ce ya halatta ku ci da yankansu. Wa ta'amul ladzina utul kitab hillul lakum wa ta'amukum mi hillul lahum. Abincin Kiristoci ya halatta ku ci, su ma ya halatta su ci naku. Ga alaƙar aure, ga alaƙar cinikayya, ga alaƙa ta abin da ya shafi cin abinci. Ka san shi ma alaƙa ya gama ƙulluwa, mutum ya daho abinci ya kawo maka kaci, kai ma ka kai masa kaci. Wannan akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ka da shi. Amma musulunci sai da ya tabbatar da wannan tsakaninmu da su. Wannan adalci ne ko ba adalci ba?
Wannan amsa ce fa zuwa ga Kiristocin Arewa da suke ɗaukan musulmai a matsayin abokan gabansu, da suke ɗaukan musulunci babban target nasu, da suke ɗaukan musulman Arewa babban target nasu, babban matsalarsu. Duk duniya ba wa'inda suka ma kafiran Arewa riga da wando sama da musulman da ke wannan yanki. Amma sai ta kai matakin da wasu daga cikin lalatattun cikinsu, gurɓatattun cikinsu, wa'inda ba sa son zaman lafiya, duniyarsu suka sa a gaba don su cimma burinsu da manufarsu da duba abin da za su samu su tara ma iyalansu, suna amfani da wannan abin suna rura rikici tsakanin talakawa, tsakanin Kirista da Kirista, talaka da talaka, suna hana su zaman lafiya. Suna gaya musu a coci-coci, ba ku da makiya irin musulmi. Suna gaya musu a coci-coci cewa kai tanaji don wannan musulmin naka da ke kusa da kai, ba ka da wani tanajin da ya wuce shi, ba ka da wani maƙiyin da ya wuce ka kashe shi. Haka kullum suke gaya musu a cocinsu. Mu kuma musulunci yana gaya mana cewa wa'annan kiristocin ba ku da masoya da ya wuce su, ba ku da wanda ya kamata ku yi adalci da ya wuce su. Haka Qur'ani ya faɗa. Yanzu ta kai matakin da ƙiyayyen da kiristocin Arewa suke yi ya ninka ninkin ba ninkin ƙiyayyen da kiristocin kudu suke musulmai. Domin su kiristocin kudu galibi sun sa siyasa ne a rayuwarsu, ita ce suka sa a gaba. Mu nan kam abin da suka sa a gaba shine su tuzarta musulmi da musulmai. Sannan kullum yaƙinsu shine abin da suke so su tabbatar shine ya za a yi musu kafirci, kiristanci ya mamaye arewacin Najeriya, ya za a waye gari duk 'yan arewa sun zama kiristoci. Wannan ita ce target nasu. Sannan suna cin karansu ba babbaka a ƙasan nan, kowa yana kallon abin da suke, ba wanda ke taka musu birki, ba wanda ke hana su, ba wanda zai ce su bari, ba wanda ma ke kai musu sammaci. Saboda haka abin da ya faru a hanyar Plateau da yan uwa suka zo wucewa ba su da alaka da garin Jos, hanya ya biyo da su, aka tare su, aka kakkashe su da sunan su musulmi ne, ba laifin tsaye ba na zaune. Kuma kowa ya ga wannan rikici da ke faruwa, kusan zan ce laifin duka akan mu yake. In suna da laifi kalilan ne. Me yasa na ce laifin duka akan mu yake? Ba zai yiwu a ce wannan rikici da yake faruwa a nan garin Plateau, wanda in ka lissafa rikicin tun daga lokacin da ya fara, ana cewa fa rikicin ya fara tun 2001 ake rikici tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba garin Plateau. Yanzu idan ka lissafa tun 2001 zuwa 2021, shekara nawa zai baka? Shekara 20. Tsawon shekara 20 ana rikici tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba a Plateau, amma an kasa shawo kan wannan matsalar. Shin wannan abin an rasa yadda za a yi ne, ko kuma kawai an zura ma abin ido ne kawai? Kai ba kasa an zura masa ido ne kawai. Sannan wannan uzuri ne a wajen musulmai wajen ganin cewa wai a ci gaba da yin haƙuri ana kashe mu, a kashe ka, a kashe nan uwanka, a zubar da jininsa, a kwashe dukiyarsa, kuma still ku ci gaba da haƙuri? A ina musulunci ya faɗa haka? Babu. Domin kuwa duk wanda ya zalunce ka, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce ba a cizon mumuni sau biyu a rami ɗaya? Kaga kenan in an cije ka sau ɗaya, yana da kyau ka ba da uzuri, watakila wanda ya ɗin nan bai sani ba ko bai san kai ko waye ba. Kaga idan ya ƙara ta biyu, wancan kuskure ne, to wannan kuma ganganci ne. Haka musulunci ya faɗa. Idan kuka duba abin da ake a ƙasan nan tsakanin haƙoƙin musulmai ma da kirista, ko a harkar siyasa ko wani abu, idan da a ce ma ana yin adalci tsakanin kirista da musulmi rabi da rabi, a yi raba daidai, to da musulmai ma sun ji daɗi a ƙasar nan. Amma wallahi rashin adalci da abubuwa da wariya da bambanci da ake nunawa Ya wuce da kake tunani, tun daga kan abin da ya shafi harkar siyasa da abin da ya shafi ɗaukan aiki da sauran abubuwa. Amma laifin suwaye? Laifin musulman ne. Domin kuwa ba ikon da Allah bai ba mu ba, ba damar da Allah bai ba mu ba. To muna jira waye zai yi? Muna jira sai wanda ba musulmi ya zo ya hau shine zai zo ya mana aikin? Idan musulmi da yake kan mulki bai iya kare al'ummar musulmai ba, kafiri ne zai zo kare al'ummar musulmai? To idan muka duba wannan mataki da abin da ya shafi wannan mas'ala, idan muka koma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗau mataki akan kafirai akan abin da bai kai wannan ba. Ya ɗau mataki akan kafirai akan ƙadiyyar da bai kai wannan, kai bai kai rabin rabin wannan ba, amma annabi ya ɗau mataki akan su ba don komai ba saboda gobe kar su ƙara. Duk wanda ya je duba gazwatu Badar, yaƙin Badar da aka yi, aka je aka yaƙi mushrikai aka dawo, dawo wanda annabi zai garin Madina, yana dawowa sai ya zo ya tara Yahudawan garin Madina. Da ya tara su sai ce, ina gargaɗin ku, ku zauna lafiya, sannan ina ƙara kira ta biyu, ku anshi addinin musulunci, sannan kar ɗaya daga cikinku ya yi gargar domin shiga layin musulmi wajen yi masa ta'adi ko wani abu makamancin haka. Idan ba haka ba, kwatankwacin abin da ya faru da Ƙuraisha a yaƙin Badar zai iya faruwa da ku. Ya gaya ma wannan Yahudawa. A daidai wannan lokacin sai Yahudawan suka ba shi ansa cewa kai kana ganin kai wani ne kai manzo Allah? Dama kana ganin ka cewa kai wani ne? To ko su Qurayshawan wa'innan mushrikan da ka yaƙe su, ai ba su san dabarar yaƙi ba ne, mu in ka taɓa ma za ka san ko musu waye. Amsar da suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ji haka da gare shi sai ya shiru, sai ya ƙyale su, sai ya ce musulmai su wuce, shi ma sai ya wuce. Aka ƙyale su a tare da sun faɗi wa'innan maganganun da za a iya yaƙi a kansu, amma annabi ya kawar da kai a kansu. Amma dai ya riga ya gargaɗe su. Yanzu dai ta fatan baki suka yi, amma duk wanda ya sake ya shiga layin musulmi da mutuncinsa, to anan ne za a nuna mashi ko shi waye. Ashe mutanen nan sun shirya, suna ta neman abin da za a yi a tada hankali a nan garin Madina. Dama wanda suka yi wannan abin Yahudawan Ƙainuka ne. Dama mun sa akwai Yahudawa wanda suke a waje mabambanta a garin Madina. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, akwai Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa. To wata rana sai aka yi rashin sa'a, wata musulma ta je kasuwarsu ta Kainuka, ta je siyan mayafi, tare da mayafi a kanta ta lulluɓe, ta zo siyayya a wajen. Kai wani ba Yahudi sai ya taho zai ci mutuncinta saboda ita musulma ne. Suna ta mata irin wasa na rashin hankali da wauta irin tasu ta Yahudawa. Ba ta tanka su ba, ta ci gaba da siyayyanta. Sai aka samu ɗaya daga cikin 'yan iskan, lokacin da ta tsugunna tana ƙoƙarin siyayyanta, mayafinta sai ya baje haka a ƙasa, shi kuma sai ya zo ya zauna a gefen mayafin, saboda idan ta miƙe me zai faru? Mayafin zai buɗe. Yana zuwa da ya zauna, miƙe wanda za ta yi sai mayafi ya buɗe, kawai sai suka hawa mata dariya, kaza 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 da cin mutunci. To akwai wani musulmi a wajen yana kallon abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Hakan sai zuciya ya ɗebe shi, ya hau kan wannan da duka har sai da ya kashe shi. Shi ke ko Yahuda abin da suke nema ya samu, sai suka kwaso makamai, sai aka fara yaƙe-yaƙe. Labari ya kai mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ke faruwa. Annabi ya tattaro runduna ya ce ku je ku yaƙe su, dama na gargade su. Aka je aka yaƙe su, suka kwashi kasunsu a hannu. Yanzu wannan ƙadiyyar ta mayafi za ka kwatanta ta da ƙadiyyar da aka yanka mutane a hanyar Jos? Za ka kwatanta ta?
Ba za ka kwatanta ba ko kusa. Wannan yanka wanda ake yi a tara mutane a mota, wannan shine karo na farko? Za ka yi irga adadinsu? Ba za su irgu ba. Muna da bidiyo ta 2018, ko dai a 2018 abin ya faru, ko kuma an yi posting ɗin bidiyon a 2018, lokacin da rikici ya barke a garin Filato. Mutanen nan suka fito, 'yan jarida na ɗaukan bidiyo, suna nuna adadin motocin da suka ƙona da adadin gawawakin musulmai da suka yanka. Sannan bayan an gama nuna adadin gawawakin musulmai da suka yanka suka ƙona, sannan kuma sai aka nuno kuma a gefe guda gashi sun je suna farma gidajen musulmai, suna harbe-harben bindiga. Har ake tambayan ɗaya daga cikinsu, ana cewa, "Me yasa kake nuna shauƙinka da jin daɗi?" Ya ce, "Ai muna nuna shauƙi da jin daɗi ne saboda ana kashe musulmai." Wannan bidiyo ya nan 2018, ka je ka yi searching a Google. Tarihi ba zai manta da wannan bidiyon ba. To dama Annabi ya riga ya gargade mu, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suke ɗaukan musulmi a matsayin 'yan ta'adda, yau duniya tana ganewa. Ba tare da kun fito kun wanke kanku ba, a'a, duniya ce take wanke ku, take bayyana su waye 'yan ta'addan. Domin duk wanda ko zai zo ya tara mutumin da bai masa komai ba ya kashe shi, duniya kuma ta ga an yi haka, ai ta bayyana cewa waye ɗan ta'adda. Yau da wasu Kiristoci ne aka tare aka masu wannan kisan, yau duk duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya sai kaji ta yi magana. Amma yau an kashe musulmai, shiru kake ji, ba wanda ke magana. In an magana ku ce ai Amerika ce, kaza kaza kaza, uwar siyasa, kaza kaza kaza, sai mun jira Amerika ta ba mu umarni. Su ma kansa 'ya'yan ta'addan ne. To kun ji abin da ya faru. Kuma wallahi ina rantse muku da Allah, kun ga wani abin da aka yi? Shugaban ƙasa ya gana da Sheikh Dahiru Bauchi, ya gana da waye-waye, an turo waye-waye, duk muna gani ne. Wallahi in har musulmai ba su ɗauki mataki tun kan wannan abin ba, an hukunta waɗanda suka yi wannan abin, to yanke-yanke yana nan tafe, yanka da kuɓewa da tumatir duka yana nan tafe akan musulmai. Kuma idan kana jin cewa wannan abin su ta sama kai, kai ba ruwanka, ko kana cewa kai ɗan boko aƙida ne, ko a daidaita tsakanin musulmai da kafirai, ko a zauna lafiya kace ko, Allah ya biyo da kai hanyar Jos. Daga nan ne za ka gane cewa in ta faru a zauna lafiya ko kar a zauna. Wani abin da ya faru kowa ya gani. Kuma wallahi a matsayinmu na masu da'awa, in dai har gwamnati ta ɗauki mataki kan wannan matsala ba, in ta sake faruwa, wallahi bakin ba zai ce kar wani ya ɗauki mataki ba. Shiru za mu yi, wanda aka masa ya tashi rama kawai. Amma batun maganan cewa ana jiran hukuma, bari kuma ku gani. Yanzu duk wannan kewaye-kewaye da kuka ga suna yi, duk kewaye-kewaye ce don a lallashi zuciyar wannan tsohon. Allah ya kuna gaya muku, duk wannan kewaye-kewayen da kake gani, a zo a ce shehi an ce kaza, a yi haƙuri za mu ɗau mataki, an fito ana ta surutai. Ƙarshe abin da zai faru, za a je a tattaro wasu mutane ne, sai a je a kulle su can lokaci kaɗan kawai, sai a shashantar da maganar, sai a ɓallo wata rikicin, sai ku manta da wannan, shikenan kawai ba abin da zai faru kuma. Dama mu mun faɗi magana biyu ne, cewa mu abin da muke buƙata kan wannan kadiyar, na farko a hukunta wanda suka yi, na biyu a biya diyan wanda aka kashe. Shi ne kawai abin da zai kawo adalci da zaman lafiya a ƙasar. Shi ne kuma mun kuma gargaɗe musulmai 'yan uwa cewa kar su yadda su kashe wanda bai ji ba bai gani ba, kar su yadda su je su farma wanda bai ji ba bai gani ba. A ci gaba da kawo zaman lafiya. Kuma kamar yadda muka gaya muku, Kur'ani ya yi adalci a inda yake cewa cikinsu akwai mutane masu sassaucin kafirci, a cikinsu akwai wa'inda ba su da sassauci. Yanzu wannan gwamnan da ya hau, ana yaba masa, Saboda tun da ya hau shekaransa 6 akan kujeran gwamnan nan, ba abin da ya ƙara faruwa na rikici akan wannan kujera sai wannan lokacin. Kaga kenan wasu ne suke nema yanzu nan su tada hankali, su hargitsa jihar, a kawo matsala ta kashe-kashe da zubar da jina ne. To a wannan matakin, duk wanda ya duba adalcin musulunci da ya musu a wannan matakin, adalci ne mai girma. Shi yasa za mu ji inda Qur'ani ya kawo bayani mai bai da ya cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu ya sa ku kima wasu adalci. Allah ce ku yi musu adalci, shi yafi kusa da tsoron Allah. Kar kiyayya ya sa ka kashe wanda bai jawo bai gani ba. Ai su ne sa kashe mu, za mu je su. Ai ba a gyara barna da barna, ai wanda ya maka da shi ake magana. Kuma duk wanda yake cewa wai bai kamata a ɗauki mataki ba, zai kawo tashin hankali da sauransu, Allah fa sai da ya gaya mana inna masabilu alal ladhina yuzlimuna nasa wa yabghuna fil ardi bighayri alhaq. Abin zargi yana kan waɗanda suke zalunci ne, ba akan wanda aka masa ya tashi ya rama ba. Kuma duk wanda ya je duba mashru'iyatul jihad, lokacin da annabi ya fara jihadi, annabi tashi ko ya kama kashe kafirai? Sannan da ya tashi yana yaƙin, tashi yayi dan yakansu ko tashi yayi dan kariya ga addininsa da mutanensa? Annabi tashi yayi kariya ga addininsa da mutanen. Dan annabi lokacin da aka fara jihadi, a lokacin kafin ayat ta sauka faqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, a lokacin ne Allah ya ba da hukunci ta gaba ɗaya. Amma a lokacin kafin wannan abin ta faru, Allah yana gaya manzon Allah ka yaƙi wanda suka yaƙe ka, duk wanda suka yaƙe ka ka yaƙe su, wanda ba su yaƙe ka ba ka bar su. Sai da aka waye gari da mushrikan da yahudawan da ahlul kitabin da waye waye suka haɗe ma manzon Allah kai gaba ɗaya za su yaƙe shi. Sai Allah ya saukar da aya ce to tun za sun haɗa kai akan ka, faqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, ku yaƙe su gaba ɗaya kamar suka yadda suka taru suke yaƙan. Kwanan nan akwai wani bidiyo na wani kafiri da ake yadawa a inda yake kira zuwa ga matasan cocinsa. Ina yanzu ina da bidiyo a cikin laptop ɗina yanzu haka, cewa mutanen nan suna nema su ƙwace mana, su kore mu a ƙasanmu, suna nema su yi kaza, suna nema su yi kaza. Wa haka ku tashi ku yi faɗa, ku tashi ku kashe, ku tashi ku yi kaza. Bidiyo na minti 3 wanda aka samu wasu daga cikin masu kwakwalwan jakai, wasu daga cikin musulmai suke cewa wai ai ba haka yake nufi ba, ai an juya maganarsa. Musulmai ne suke faɗa haka, ai ba haka yake nufi ba, kaza kaza kaza, kuma ai maganar da ya faɗa gaskiya ne, ai su tashi su kare kansu. Cewa su tashi su kare kansu, cewa su tashi su kashe, ku kashe su, ku kore su, ku yi kaza, ku yi kaza. Ba za mu yadda a ringa kashe mana ƴan uwa Kirista a kudancin Kaduna ba. Shi yasa wallahi komai lalacin musulmi dai musulmi dan uwanka ne, zaka samu yana da amfani. Yanzu wannan mutumin gwamnan Kaduna, ba ana ta ganin lalacin shi ba, a ce yayi zalunci. Eh, gaskiya ne, akwai inda zaka ga gaskiya akwai zilliya da yawa, amma idan ka duba abin da ya ma yan Gonin Gora, ai kai ka san aya ce. Yan Gonin Gora halinsu ɗaya da kafiran Jos, iri ɗaya, ba adadi, ba abin da zai faru a garin nan, ko hayaniya ko zagi aka yi aka fara zage-zage, za su fito hanya su tara hanya. Duk wanda ya zo fitowa daga nan Abuja zuwa Kaduna, za su ƙone motarsa, kashe shi, shi mishi yankan rago. Da suka zo suka yi wannan abin, suka fara tare hanya, lokacin gwamnan Kaduna ya ce to na gargaɗe ku, dan ran da aka sake zuwa aka tara hanyar sai na rushe garin gabaki ɗaya. Ka sake ji sun yi? A'a, na ce ka sake ji sun yi? Sun san zai aikata. Amma ku jira ku gani, shi wannan daga zuwan shekara nawa ne akan mulkin? A baya sau nawa suna yi, amma shekaran shi nawa akan mulki? Ya ce kas su sake. Kai ka san ga inda ake mulki, ai dama wargi waje yake samu. Ya ce idan kuka sake tara hanya sai na ta, ba wai a'a, garin gaba ɗaya za a tayar, ba shi kenan ba an huta. Ba su sake zuwa sun tare ba saboda suna son garinsu.
Ashe dama sun sani, da gangar suke yi. Amma ga sunan nan shekara wajen 20 suna nan suna yi, saboda ba musulmi ke mulkin ba, man fada. To saboda haka abin da yake faruwa irin wannan matsala, magana ta ta ƙarshe kawai da matsalar yau ga ranar haɗin kai, ko ba haka ba? Ya nuna cewa kuma wallahi ƙadiyyar nan da ta faru 2021, ku riƙe wannan date ɗin, ya sanya musulmai sun fara sanin ciwon kansu. Domin kuwa tun da abin da ya faru da ɗan ɗarika da ɗan izala da waye-waye, kowa magana yake an zalunci musulmai, ba haka ba ne? To ashe an fara samun gyara. Ai ka san lokaci wuya ke sa a dawo a gane gaskiya. An kasa gane gaskiya ta hanyar nasi, ai in kisa ya yawa za ku gane gaskiya. Amma da ba a ƙasar da ake samu wasu cewa da ka zaɓi wane gwara ka zaɓi Kirista ba, suna da wannan fatawar. Amma yanzu da ta fara suka gane cewa matsalar ba wai ta kan yanzu su wayin nan da suka kashe na wannan hanyar, su an gaya maka sun san suwa suka kashe, sun gane ɗan izala ne, suwa suka kashe musulmi. Su dai kawai buƙatar su ta ba dai sun kashe musulmi, buƙatar su ta biya. Kai ne can kake can kake, ku kuka san junanku, su ba su san ku ba, ku kuke gane junanku. Su dai musulmi suka kashe. Ashe kaga ashe rigimar ba kan ɗan izala ba dai ko ɗan ɗarika, rigimar akan musulunci ne. Kuma duk wanda yake ganin matsalar izala da ɗarika zai ci gaba da kawo ta zuwa wancan matakin, ko shi ma ran shi yana kumba. Ai matsalar ba za ta kare ba tsakanin rikici izala da ɗarika, ta cikin gida ne, ba za a daina ba. To tunda ba za a daina ba, me ya kamata a yi? A fuskanci wanda ya fi shi muhimmanci. Tunda shi wancan idan ya zo zai zo ne da ku da shi da ku da kai da ɗan shi bai ma ganewa. Shi dai in kana sallah kai kai lahira, kai ka tafi lahira. Na'am.
Inda za a gane cewa an dan Jos sun kai sun kawo, ko da kwamishinan ko za a kai Jos ya faru a kan Bala Ciroma, shi aka fara kaiwa Jos, amma wallahi wallahi kan ba su son sa, aka dawo da shi.
Ko kunji, to kunji, wato ba sa son musulmi. Lokacin da ake Jos nan, Jos ina akwai adadin musulman da kusan ana kankan ne yawansu da yawan kiristoci, amma ko mataimaki ba a basu, ko kansila an kaza ba za ka ci ba. Amma nan Kaduna da aka ce El-Rufai ya cire Barnabas Bala ya mutu, ya ɗauko wata musulma ya ce ita ce mataimakiyansa, haka aka cika Najeriya da ihu ana so Kaduna ya musulunta. To dama ya musulmai ne, kaza kaza, an mana zalunci. Ku nawa ne to a Kaduna? Dama ba rababban musulmai aka samu ba suke ba ku dama? Ai dama ba ku da wata dama, ai ba wata dama in ba lalacewa ba ne ma za a sa sawa a ce akwai wani dubuti kaza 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 kaza. Ba wannan tsarin cikin tsarin mulkin Kaduna. Amma sai suka dinga wannan abin kaza kaza kaza, mu ba mu yadda ba, kaza kaza kaza. Sai aka samu wani rababban musulmi, shi kuma ya fito sai ya ɗauko dubuti kafiri wajen azabe shi, Allah ya kada shi. To mu muna faɗi cewa kamar yadda muke faɗa, ba duka kiristoci ba ne. Akwai kiristan da za ka saida da adalci, yana da son a zauna lafiya. Ku kun san su a inda kuke zaune kuke mu'amala. Amma wasu daga ciki su ke amfani da wannan damar, suke nema su dagula ma ƙasar, su kawo matsala ma ƙasar. To ya kamata mu haɗa kai kamar yadda kowa ya sani yadda aka haɗa kai ake ƙoƙari yanzu. A kusan duk majalisosin malamai sun yi magana, su Dr. Abdullah Gadon Kaya, su Sheikh Asadus Sunnah, su waye, kowa yana magana, ba wanda yake tunanin matsala ce tawa ta izala ko ta ɗariƙa. Wasu wawaye ne har yanzu kwakwalwansu a dude yake, to ai kuna kafirta mu. To a iya kafirta wanda aka tsaya shi kuma wancan yayan kaka. To ne fi haka wawaye fa, ku kuna kafirta mu, ai shi yasa mu ba wai har yanzu shi bai gane ba. Shi wancan ai ba kafirta, raba ka da duniya yayi. To zama ya kamata mu san inda ciwon kanmu yake mana ciwo. Kuma wallahi duk matsala irin ta wannan ta taso, lokaci yayi da za mu fara gane cewa duk matsala ta taso, komai lalacewar musulmi ko a wace aƙida yake, kamara masa baya idan akan abin da ya shafi matsala ce ta Kirista da musulmi, domin Allah ya riga ya gaya mana ba za su taɓa son ku ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Duk wanda yake yaudaran kanshi wai da sunan zai gamsar da mutanen nan har su gane wai shi mai adalci ne, kana bata ma kanka lokaci ne.
Ba za su taɓa ganewa ba. Yau ga mutumin nan, yau da aka ji ɗaurin aure nan jihar Kano, yau ba yau ake ɗaura aure ɗan shugaban ƙasa ba. Mutumin nan, ba zan faɗi sunan shi ba, yana nan na kuɗin nan, ya kira Dr. Isa Ali Pantami ya ce ɗan ta'adda ne. Gwamnan Borno, wata mas'ala maslaha ta sa ya rushe wata coci, ya zazzagi gwamnan Borno, ya ci mutuncinsu. Yau ga sunan kuma sun haɗu, ga Fantaman, ga gwamnan Borno, ana gaisawa. Ni wannan ta mamaki wallahi, na ce, "Oh, ashe mutanen nan suna iya yin haka, munafukai." Wallahi yau da safen nan nake kallon wannan abun. Ka gani ko? Sai su je su tunzura mutane su yi rigima, amma sun haɗu da manyan namu sai su ta gaisawa. Wallahi da dariyar shi da komai, kuma ba irin zagin da bai mai shugaban ƙasa ba a ƙasar nan. Amma yau gashi wai auren ɗan shugaban ƙasa ne, wai shi ma da shi ba za je ɗaura aure. Wallahi ba za su yarda da ku ba har abada. In kaga Kirista yana zuwa yana shinshinan ka, in kaga kare yana shinshinan takalmi, ɗauka zai yi. Ai jahilai ne daga cikin jahilan 'yan siyasa mu da sauransu suke tunanin cewa za su gamsar da mutanen nan. Kawai in ka tashi kai adalci. Nan fa ƙasar nan aka zo, Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, mutane suka dinga tawilantar da maganar Malam Jafar lokacin da aka yi kisa a jihar Legas, aka kashe musulmai. Akwai limamin da aka zo har kofan gidansa aka fito da shi, aka danna shi, aka yi mishi yankan rago a rikicin Lagos. Amma mutanen da suka dinga juyawa cewa aka je aka yanko magana da Malam Jafar ya ce ba za su yadda ba, aka ce dan Boko Haram da shi. Sai yanzu da wannan ya fara aka gane cewa a Malam Jafar ya yi gaskiya. Allah ya gafarta masa. Galiman ya zo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yan uwa, ka amanta akwai yau karatun kaba'ira kamar yadda muka saba a duk sati insha Allah. Assalamu alaikum.